Ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Kasancewar abubuwa da suka zo suka sha kaina da yawa, to ban samu damar yin waƙa ba, amma insha Allah ina sane kuma zan yi in Allah ya yarda.
Zaki wa DZ Hausa TV waƙa kenan mai daɗi. Har dan kika wannan waƙa ma fa masoyanki, saboda har sosai sun girgiza.
Haka ne.
Saboda yanayin yadda waƙar take ana son waƙar ki.
Gaskiya ne, insha Allah kuma ni ma dama ina da burin yin haka. Kuma zan yi.
To Allah ya bada iko.
Amin.
To ya yanayin sallah da sallar nan an ce ba wani ɗan show da kuka ɗan jajje a ga masoya, masoya su gan ku, saɓanin ana zaman gida dole ko?
Eh, gaskiya mu ba mu ji daɗi ba wannan yanayin da aka shiga. Sai dai kawai da abin da Ubangiji ya tsara ba shi da ikon da zai hana.
yadda zai
To amma muna fata kuma muna addu'a Allah ya sa zuwa babbar sallah komai ya warware. Idan Allah ya sa komai ya warware kafin babbar sallah, wataƙila za a iya yi. Yin wani show haka da babbar sallah wanda za mu haɗu da masoyanmu su ga mu, mu ma mu gansu.
Gaskiya ne. A haɗu a yi selfie.
Haka ne.
Ko ke ba kya ɗaya daga cikin wanda kin ga haɗu da masoyanki ba kya tsaya a yi selfie da ke?
A ina tsayawa mana ai, saboda ai ka ba masoyinka lokacinka. Su ma suna iya ɓata lokacinsu a kanmu su zauna domin su ga irin shirye-shiryen da muke yi. So kuma idan ka ba shi lokacinka na ɗan ƙanƙanin lokaci, ai ba wani abu ba ne a
To akwai lokacin da muka sa wata interview ki kwanakin baya, sai wani ya ce shi fa wannan fa ba Raliya ba ce ba. Ita Raliya ta shirin Daɗin Kowa ba fa haka take fes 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 a gari haka ba. Ya ce fa wancan yadda take a wannan a cikin fim ɗin a haka take a gaske. Na ce a'a, ita ce fa. Ya ce fa shi bai yadda ba. To tun daga ki Allah ya kawo ki cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood. Gaya masa yadda abin yake. Da ɓangaren yadda kika je wajen aikinki da kuma ɓangaren a ganki a zahiri.
Eh to gaskiya dama dole ne a ga bambanci, tunda wannan ɓangaren aiki aka taɓa, nan kuma yanzu an zo ɓangare ne wanda ba aiki ake yi ba. Dole ne a ga canji saboda yanayin character ɗina da nake a cikin fim ɗin wahala nake sha. To kaga dole ne a ce ba za a gani a cikin kwalliya ba ko wani ado haka. To da zarar an zo a gurin aiki an yi wannan an gama, to daga nan an tashi kawai mutum zai koma yadda yake normal rayuwarsa cikin kwalliya da ado. Ba zai yi mutum ya ta zama a ce a ganka a cikin fim haka ba kuma a ganka a fili haka ba, zai yiwu ba dama.
Wani ya ce anya wannan fa mai kyau ce, ita fa wacce ma bata kai kyan wannan ba. Na ce ita ce dai kawai yanayin aiki ne ba yadda baya kayawa.
Yanayin aiki ne sa ake rage kyan aiki.
Dama in ka cika jarumi ya kamata a ce duk wani role da aka baka ya kamata a ce ka ɗauke shi. Duk wata halayya da aka ɗora ka a kai ya kamata a ce ka yi shi tamkar gaske.
Gaskiya ne haka.
To yanzu jarumanmu.
Na'am.
Misali, aƙalla ba a ƙasar ba, za ki kai shekara nawa a masana'anta ta Kannywood?
Eh to gaskiya yanzu aƙalla zan iya kai shekara 5 haka.
Ana ta gwagwarmaya, ana ta fafatawa kenan.
Ƙwarai, tabbas.
Kuma nasarori alhamdulillah ana ta samun su kullum ma a cikinsa ake.
Gaskiya ana samun nasara.
To misali.
Sai dai Sai dai mu yi wa Allah godiya.
Gaskiya ne, ala kulli halin dama shine ayi abun godiya. Aka ce ko a bakin kura kake ya kamata a cika gode wa Allah.
Haka ne.
In Allah ya taimake ka idan ka gode sai ka fito.
Sai ka samu ka kuɓuta. Gaskiya kam.
To wani ya ce shi fa wallahi yana bakin kura wai ba magana ya gode wa Allah. Na ce a'a, gwara ka gode masa sai ka fito.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To misali akwai wata waƙa ki da kwanaki kika kawo ta.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.